Assalamu alaikum masu sauraron, barkamu da wannan shirin namu na rana.
Na yau Litinin 20 ga watan Maris shekarar 2023. A cikin shirin za ku ji cewa hukumar zaɓen Najeriya ta INEC ta ayyana Abba Kabiru Yusuf zababben gwamnan jihar Kano. Za ku kuma ji tattaunawa da za mu yi da Zainab Babaji akan halin da ake ciki a jihar Filato yayin da ake dakon sakamakon zaɓen gwamna da aka gudanar a jihar. Bayan haka za ku ji mu da sauran shirye-shiryenmu, amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurara labaran. An kashe wani kwamandan wata ƙungiyar mayaƙan Falisɗinawa mai da'awar jihadi a Siriya jiya Lahadi, a wani al'amari da aka ce kisan gilla ce wadda jami'an tsaron Isra'ila suka aikata. Askarawan Al-Quds, ɓangaren soji na ƙungiyar jihadin, sun faɗi a wani bayani cewa an kashe Ali Ramzi Al-Aswad mai shekaru 31 da safiyar jiya Lahadi a bayan garin birnin Damasku, a wani abin da bayanin ya kira kisan gilla irin na matsorata da harsashi mai nuna alamar aiki ne na masu tsatsauran ra'ayin Yahudu. Nan take dai babu wani bayani daga Isra'ila kan kisan gillar ta jiya Lahadi. Shugabannin gwamnatin mulkin sojin Sudan da mayaka masu rajin kafa tsarin demokaradiyya sun sha alwashin fara kafa wata sabuwar gwamnatin wucin gadi ta farar hula a ranar 11 ga watan Afrilu, a cewar mai magana da yawun ɓangarorin biyu jiya Lahadi. Da yake magana a wani taron manema labarai wanda kafan labarai ta gwamnatin Sudan Suna ta yada, Khalid Umar ya ce za a rattaba hannu ranar 1 ga watan Afrilu kan yarjejeniyar da aka cimma jituwa a kai, wadda tun ma a watan Disamba da ya gabata aka amince da ita. Sudan ta afka cikin rudami bayan da wani juyin mulkin soji ƙarƙashin jagorancin babban janar ɗin sojin ƙasar Abdul Fattah Burhan ya kai ga tumɓuke gwamnati mai samun goyon bayan yammacin duniya a watan Oktoban shekara ta 2021. Wannan juyin mulkin ya zo ne bayan sama da shekaru 2 da yin wani gagarumin bore wanda ya tilasta kawar da gwamnatin shugaban lokacin mai tsatsauran ra'ayin addini Umar Albashir a watan Afrilun shekara ta 2019. An ba da rahoton kashe farar hula 20 a wasu hare-hare daban-daban a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo mai fama da tashe-tashen hankula, inda aka kuma sake shiga fafatawa tsakanin sojojin gwamnati da 'yan tawayen M23, abin da majiyoyin yankin suka gaya ma kafan labarai ta AFP kenan jiya Lahadi. A lardin Ituri, an zargi mayaƙan CODECO, wata ƙungiya mai ikirarin kare al'ummar Lendu daga wata kabila mai suna Hema, da kai hare-haren kan ƙauyuka biyar a Mahagi da safiyar ranar Asabar. Zuwa yanzu mun ƙirga gawarwaki 15, yawanci mata, yara da tsofaffi, a cewar Arnold Lokwa, sarkin wani ƙauye. An kuma samu rahoton kashe mutane akalla tara a Unguli da ke Kivu ta Arewa mai maƙwabtaka da wurin, kuma ana zargin 'yan tawayen ADF masu alaka da ISIS da kai harin, a cewar sarkin ƙauyen Kambale Kwamboso.
To madalla, an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma yanzu bari mu je jihar Kano inda Abba Gida Gida ya zama gwamnan Kano zaɓaɓɓe. Hukumar zaɓen Najeriya ta bayyana Injiniya Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna na jihar Kano. Da yake bayyana sakamakon zaɓen, babban jami'in tattara sakamakon zaɓe Farfesa Ahmed Doko Ibrahim cewa yake.
That Yusuf Abba Kabir of NNPP, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP ya samu ƙuri'u 1,019,602, inda ya doke babban abokin karawarsa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC wanda ya samu ƙuri'u 890,705.
Wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya tattauna da wakilan jam'iyyun guda biyu da suka hada da Dr. Baffa Abdullahi Bichi na NNPP, wanda ya nuna farin cikinsa, kana ya ji ta bakin Injiniya Rabiu Sulaiman Bichi na jam'iyyar APC, ga kuma abin da suke faɗi.
Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, aka tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano. Allah mun gode maka, al'ummar jihar Kano mun gode, shugabanmu Madugu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mun gode.
To ga sakamako dai mun ga yadda Allah ya kawo shi, wanda kuma zaɓe aka dama ya gada, amma kaga duk abubuwan da muka faɗa a wannan wuri na rashin yardan mu da wasu abubuwa da aka saba dokar zaɓe an yi su. Misali, kaga na yi tambaya shi da kansa kafin ya tafi lokacin da muka yadda ya je ya rubuta sakamakon nan, ya ce in ya dawo zai karanta mana waɗanda suka ware a matsayin wanda aka yi babotin da kuma wanda aka yi tashin hankali a wajen yin zaɓe. Muka ce muna so mu gani domin kamar yadda suka faɗa mu muna da rekod ɗinmu, amma ga bai ba. Sannan kuma kamar yadda sauran wato turawan zaɓe na wasu jihohin suka bi dokar zaɓe wacce ta haɗa da wanda aka haɗa votin ba votin da wato balin wato tashi tarzoma lokacin zaɓe, duk matsayinsu ɗaya doka. Matakin za mu ɗauka, za mu zuwa mu ga mai doka tanada. Abin da doka tanada shi za mu bi. Doka ta ce bayan kwana 7 za a yi review, kuma za mu nemi in hakan ta taso mu yi wannan review. Kuma ga mu ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali kamar yadda aka san mu da wanda ko da muna son zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu, domin muna nan tsaye akan wannan tsari na bin haƙƙin na bin musu haƙƙin su. Allah da kuma za mu bi wannan haƙƙin nasu.
To madalla, a gaida malamai da suka muna fashin baki. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, 'yan bindiga sun afka wata mahaƙar ma'adanai da Canawa ke tafi da ita wadda aka buɗe kwanan nan a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, suka kashe Canawa tara baya ga biyu da suka raunata jiya Lahadin, a cewar hukumomi. To amma gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawaye wadda da farko wasu suka zarga da kai harin ta fitar da wata takardar bayani daga baya a ranar, inda ba tare da gabatar da wata hujja ba ta zargi Rashawa mayaka daga kamfanin sojin hayan na Wagner da haddasa tashin hankalin. Harin wanda aka kai da asabahin jiya Lahadi ya faru ne 'yan kwanaki kawai bayan da wasu 'yan bindiga suka sace wasu Canawa uku a yammacin ƙasar daura da kan iyakar ƙasar Kamaru, al'amarin da ya sa shugaba Faustin Archange Touadera ya yi wuf ya ruga China don ba da tabbaci ga masu saka jari. Ƙasashen Iraki da Iran sun rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar tsaro jiya Lahadi, matakin da a cewar jami'an gwamnatin Iraki na da zimmar haɗa kai da yankin Kurdawan Iraki, inda Iran ke cewa 'yan tawayen Kurdawa na barazana ga tsaronta. Yarjejeniyar tsaron ta bai ɗaya ta ƙunshi haɗin gwiwa wajen kare kan iyakokin ƙasashen biyu da kuma inganta haɗin kai a fannoni daban-daban na tsaro, a cewar wani mai magana da ofishin koko a madadin ofishin firaministan Iraki. Sakataren Majalisar Tsaron Koli ta Iran Ali Shamkhani ya rattaba hannu kan yarjejeniyar da mai bayar da shawara kan harkokin tsaron Iraki Kasim Al-Araji a gaban Firaministan Iraki Muhammad Al-Sudani, a cewar ofishin firaministan. Gwamnatin Birtaniya jiya Lahadi ta ce za ta fara ta sakeyar masu neman mafaka zuwa ƙasar Rwanda cikin 'yan watanni masu zuwa. To amma sai fa idan kotunan Birtaniya sun yanke hukunci cewa matakin wanda ake takaddama a kai bai saba doka ba. Ofishin harkokin cikin gida ya ce yana kan ƙoƙarin fara jigilar kafin lokacin bazarar sama, tunda sakatariyar harkokin cikin gida Suella Braverman ta ziyarci ƙasar ta gabashin Afirka don jaddada aniyar gwamnati mai ra'ayin riƙau ɗin ta aiwatar da wannan shiri. A Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, Suhaila ta gana da shugaba Paul Kagame da kuma ministan harkokin waje Vincent Biruta, ta kuma ziyarci sansanin da aka tanada don tsugunar da waɗanda za a kawo daga Burtaniya ɗin. Sannan ta aza harsashin ginin wani rukunin gidajen bakin hauren. Ana kyautata zaton za a gina gidaje sama da 1,000 a wannan aikin.
A gaida Ibrahim Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma lokaci ne da za mu tattauna da wakiliyarmu Zainab Babaji a jihar Filato domin jin halin da ake ciki yayin da ake dakon sakamakon zaɓen gwamna a jihar. Malama Zainab, kina tare da mu akan layi?
Eh, ina tare da ku.
Yawwa, to Zainab, wani irin hali ne ake ciki a jihar Filato bayan da ake tattara sakamakon zaɓe a yanzu?
Baba, bari kai ka jihar Nasarawa, inda tuni aka wato aiwatar da shi ko kuma aka gabatar da shi a gwamna mai ci, a Injiniya Abdullahi Sule, a matsayin wanda ya lashe zaɓen yau da safe kenan. Shi jami'in da ke tattara kuri'u, Farfesa Tanko Ishaya, ya ayyana shi kan wanda ya lashe wannan zaɓe da kuri'u 347,209, inda ya doke abokin hamayyansa na PDP, wanda shi ya samu kuri'u 383,015. Sannan kuma kamar yadda na ce, shi Abdullahi Sule shi ne ya samu nasara. Amma babban kalubalen da shi zai fuskanta shine na haɗa kai na al'umman jihar. A cikin tun lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani na APC, mun samu labarin an samu rarrabuwar kawuna tsakanin magoya baya, saboda haka waɗansu sun tafi waɗansu jam'iyyu. A haka aka samu nasara. Idan ka tuna, a shi Ahmad Wadada, wanda bakusa ne a jam'iyyar APC, ya fice ya koma jam'iyyar SDP, har ya samu nasarar samun kujerar sanata a Keffi, wato ta can kudancin jihar Nasarawa kenan. To kalubalen da shi gwamna zai fuskanta kenan na haɗa kan 'ya'yan jam'iyyun domin a samu ci gaba da kuma haɗa kan al'ummar jihar, saboda a cikin 'yan kwanakin nan mun fahimci cewa addini da kabilanci ya nemi ya shiga tsakanin al'ummar jihar. To abin da ya kamata ya fuskanta kenan.
To bari mu duba a ya ɓangaren 'yan adawa ko kuma waɗanda ba su yi nasara a zaɓen ba, shin sun ɗauki wannan abu da sauƙi ko kuma su ma suna tunanin zuwa kotu kamar yadda ake gani a wasu wurare?
Eh, to da yake da ƙarfe kusan 7 ya wuce na safen nan aka sanar da wannan sakamako, ina ga zuwa an jima shine za a samu bayani daga su 'yan adawa ta matakin da za su ɗauka ya zuwa yanzu.
To bari mu je jihar Filato.
Idan na kai ka jihar Filato, yawwa, to a jiya da daddare mun taso daga rumfan da ake tattara kuri'u na INEC. Sannan a lokacin da muka tashi an kawo sakamakon ƙananan hukumomi 13 daga cikin 17 da ke jihar Filato. Sannan an tashi cewa yau ƙarfe 10 za mu sake komawa domin a kawo a sakamakon ƙananan hukumomi guda huɗu, wato na Bokkos da Jos ta Kudu da Jos ta Arewa da Qua'an Pan. Su ne kuma ake jiran sakamakon ya zuwa wannan safiyan ƙarfe 10 kenan za mu koma domin a tattara kuri'un nan.
Kamar yadda akan samu korafi da ake cewa an samu rikice-rikice a wasu wurare da yasa aka soke zaɓuka a wasu rumfunan zaɓe, shin an samu wani abu irin haka a jihar Filato?
Eh, gaskiya an samu a waɗansu wurare an soke kuri'u da yawa, kusan za a ce dubbai, saboda waɗansu gurare an samu sun ɗan tada yamutsi, kuma dole ne a soke zaɓen. A waɗansu gurare kuma na'uran BVAS ɗin nan ne bata yi aiki ba.
Dole ya sa aka soke zaɓen, duk da yake shi kwamishinan zaɓe na jihar Plateau ya yi ƙoƙari har ma ya karanta waɗansu sassa na wato dokokin zaɓe wanda ya nuna matakan da za a bi idan aka samu ko da tashin hankali ne ko da wani abin nan ne. Saboda haka an samu irin wayannan matsalolin a rumfuna da yawa wanda ya kai an sassoke zaɓuɓɓukan wa'yansu rumfuna.
To akwai mutane da ba sani ba, wace jam'iyya ce ke mulki a Filato daman can?
E, dama APC ke mulki a jihar Plateau. Amma bisa ga wannan kuri'an da muka gani yanzu a cikin wannan na ƙananan hukumomi 13 ɗin nan, mun lura cewa ita jam'iyyar PDP ita take da kuri'u, duk da yake ba wai mai nisa ba, tana da kuri'u 318,000 da ɗan ɗori. Sannan ita APC tana bi mata da 317,000 ita ma da ɗan ɗori.
To,
Amma wayannan ƙananan hukumomi guda huɗu da ake jira, kusan za a ce su ne manyan ƙananan hukumomi waɗanda ake ganin kamar kuri'u za su zo, wanda shi ne zai tabbatar da wanda zai ci zaɓen.
wanda za su iya kawo sauyi kenan a zaɓen.
A Jos ta Arewa babban mazaɓa ce, tana da mazaɓu da yawa wanda ana ganin ita ma tana da tasiri.
Ok.
Jos ta Kudu ita ma tana da mutane da yawa.
To mun gode a Zainab.
Saboda da Bokos, saboda haka ana jiran a ga yanda za ta kaya.
To mun gode ƙwarai da gaske. Da zarar wani abu ya samu ko an bayyanar da sakamakon zaɓe, za mu sake tuntuɓar kin Allah yadda.
Hukumar zaɓe a Najeriya ta yi nisa wajen bayyana sakamakon zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisu da aka yi a jihohi 28 daga cikin 36. Sakamako na baya-bayan nan da aka sanar dai shine na Kano, inda jam'iyyar adawa ta NNPP ta lashe zaɓen kujerar gwamnan jihar. Ganura Ado Suleiman.
To halin da ake ciki dai, hukumar zaɓen Najeriya INEC ta bayyana zaɓen kujerar gwamnan Kebbi a matsayin wanda bai kammala ba, biyo bayan yawaitar ƙuri'un da aka soke da kuma rumfuna ko mazaɓin da aka kaɗa ƙuri'un da suka zarce na yawan mutane masu rijista a ƙananan hukumomi 20 daga cikin 21 da ke faɗin jihar. Wannan al'amari ya sa hankula suka koma Kano, inda bayan jinkirin da aka samu na sanar da wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar, duk da kammala sanar da sakamakon da aka tattara daga dukkanin ƙananan hukumomi 44, daga ƙarshe hukumar zaɓe ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen na Kano da ƙuri'u 1,019,602, yayin da ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ya samu ƙuri'u 890,705. Daga cikin sauran jihohin da zabensu ya kammala har aka sanar da 'yan takarar da suka yi nasara kuwa akwai Yobe, inda gwamna Mai Mala Buni na APC ya ci gaba da riƙe madafun iko bayan lashe ƙuri'u 317,113. A Gombe ma gwamna mai ci Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC ne ya sake lashe zaɓen jihar da ƙuri'u 342,821. Sai jihar Ogun, inda Dapo Abiodun na APC ya lashe kujerar gwamna da ƙuri'u 276,298. A Oyo, gwamna mai ci Seyi Makinde na PDP ya lashe zaɓen da aka yi da ƙuri'u 563,756. Kawo yanzu dai hukumar zaɓen Najeriya ta sanar da kammalallen sakamako tare da 'yan takarar da suka yi nasara a jihohi 11, yayin da ake dakon yadda za ta kaya a ragowar 17.
To jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta karɓi kujerar gwamna a jihar Sokoto bayan bayyana sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Sakamakon zaɓen da ya bayyana cewar jam'iyyar APC ta baiwa babba abokiyar takararta, wato PDP, tazarar ƙuri'u sama da 49,000. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana rahoto.
Yanzu dai ta tabbata Ahmad Aliyu Sokoto shine sabon gwamnan jihar Sokoto bayan da babban jami'in tattara sakamakon zaɓe na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Farfesa Armiyao Hamisu na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin Ma ta jihar Katsina, ya bayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara.
That Aliyu Ahmed Sokoto of the APC, having satisfied the requirement of the law, is declared the winner.
Da bayyana sakamakon zaɓen dai, mutane musamman magoya bayan jam'iyyar APC a wata majalisa ta karamar hukumar mulkin Yabo suka ɗauki kabbara a lokaci guda tare da godewa Allah.
Allah, muna maka godiya da ka nuna muna wannan rana ga ɗan takararmu na jam'iyyar APC. Allah ya taya shi riko.
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, alhamdulillah rabbil alamin.
Alal hakikanin gaskiya, ina cikin farin ciki sosai kamar an wanke gwaggona.
An yi zaɓe lahiya, an ƙare lahiya.
Kuma yadda Allah ya ba mu nasara, shi kuma wanga da Allah ya ba, Allah Ubangiji ya ba shi wayan ɗaukar jihar Sokoto ga baki ɗaya. Allah ba shi ikon yi mana adalci.
Sakamakon zaɓen dai ya nuna yawan ƙuri'u da aka kaɗa a kafatanin jihar Sokoto sun kai 879,776 ne, inda a cikin su Sa'idu Umar Ubandoma na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 404,632, a inda Ahmad Aliyu Sokoto na jam'iyyar APC ya tashi da ƙuri'u 453,661, abin da ya nuna yawan tazara da Ahmad Aliyu Sokoto ya baiwa Ubandoma sun kai 49,029 ne. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To yanzu kuma bari miƙa ku ga abokin aiki Nura Ado Suleiman, wanda zai tattauna kai tsaye tare da Aminu Sani Sado daga jihar Kaduna.
To Malam Aminu, wani hali ake ciki a nan Kaduna?
To Nura, halin da ake ciki dai har yanzu al'umma da dama na ta dakon jiran sakamakon zaɓen domin a karkare shi, mutane su san wane ne sabon gwamnan su a na wannan lokaci, sannan kuma mutane su fara samun walwala da kuma a tafiye-tafiye, domin mutane ba sa sakin jiki su gudanar da ayyukansu na yau da kullum saboda fargaba kuma ba a bayyana sakamakon zaɓen ba.
Kullum. To kawo yanzu ƙananan hukumomi nawa ne aka kammala tattara nasu sakamakon ƙuri'un da aka kaɗa?
A kasan ƙananan hukumomi 19 ne zuwa jiya da misalin ƙarfe 11 na dare aka bayyana sakamakonsu, inda shi baturen tattara sakamakon zaɓen, Farfesa Lawal Suleiman Bilbis na Jami'ar Danfodiyo da ke Sokoto, ya ɗage zaman, ya ce za a dawo ƙarfe 12 na rana a yau kenan. Amma dai an bayyana 19.
To ko akwai ƙarin bayani kan adadin da wato manyan jam'iyyun da suke fafatawa da juna suka samu na waɗannan ƙananan hukumomi?
To, Nura, a halin yanzu za a iya cewa ƙananan hukumomi 19 nan, ita jam'iyyar PDP ta samu 10, jam'iyyar APC na da 9. Saura guda huɗu a kammala wannan zaɓe da yake ƙananan hukumomi 23 ne. Ƙananan hukumomin da suka rage shi ne Kudan, Lere, Birnin Gwari da kuma Kaciya. To sai dai a wannan tattara sakamakon, ɗan takarar jam'iyyar APC Sanata Uba Sani shi ke kan gaba, amma ƙuri'un ba su da yawa, su wuce 10,000 da ɗore, 16,000 ba haka.
Haka.
Su ne a tazarar da ya bayar a wannan a saura ƙananan hukumomi kuma guda huɗu a kammala wannan zaɓe ko kuwa kammala bayyana sakamakon zaɓen.
To Malam Aminu, muna godiya, sai mun sake tuntuɓar ka.
Jam'iyyar adawa ta NNPP a jihar Yobe ta ce za ta je kotu domin kalubalantar sakamakon zaɓen gwamna da aka yi a jihar, saboda abin da ta kira sayan ƙuri'u da a ringizon sakamako. Jami'in jam'iyyar da ke sanya ido a wajen tattara sakamakon zaɓen, Barista Ibrahim Garba Muhammad, ya mana ƙarin bayani akan korafinsu.
Na farko shine an yi aron gizon overvoting a polling unit da dama a 17 local government din. Ya faru a Locus, Bolivia Ward, ya faru a other local government. An zo ana sayan ƙuri'a, a jam'iyyar APC ta kawo kaya tana campaign a ranar zaɓe, wanda dokokin zaɓe na shekara ta 2022 ya haramta wannan. Amma za a zo kan gindin akwati ana raba zannuwa, ana raba taliya, ana raba kuɗi, ana sayan ƙuri'a. Mun ba da wayannan ƙorafin, amma ma'aikatan INEC ba su dudduba ba. Kuma mun naɗi wayannan abubuwan a wasu bidiyo, wasu kuma a audio, wanda insha Allah za mu je gaban kotu, za mu nema a kotu adalci a gaban kotu. Saboda duk wani result da ake zuwa ake bayyanawa a wannan collation center ba shi ba ne asalin abin da ya faru a polling unit, saboda ba mu yarda da result din ba, ba mu yarda da process din ba.
Barista Ibrahim Garba Muhammad, jami'in jam'iyyar NNPP a cibiyar tattara sakamakon zaɓen jihar Yobe kenan. To yayin da ake aikin tattara sakamakon zaɓe a wasu cibiyoyin kaɗa ƙuri'a a jihar Nasarawa, a yankin ƙaramar hukumar Awe da ke jihar an samu ɓarkewar tarzoma tsakanin jami'an tsaro da wasu matasa, wanda har ta kai ga an samu rasuwar, wato rasa ran mutum guda. Wani da ya nemi a sakaye sunansa ya mana ƙarin haske game da yadda matsalar ta taso.
Wani abu da ya faru tsakanin ƙarfe 2 na sakatariya na local government. Wannan sakatariya na local government nan an nan shine collecting center. Daga nan ana ci gaba da karɓan sakamako. Dan sai akwai wani ɗan takara daga APC, ana kiran shi Kuɗi. Da ya zo bakin kwamin sakatariyan din zai shiga, sai aka hana shi. Sai jami'an tsaro a wurin sai suka hana shi. To da suka hana shi shiga, sai taurin kai, sai ya wuce. Da ya shiga nan shikenan, sai jami'an tsaro wani ya ɗauki itace sai ya dake shi. Ganin haka sai akwai wasu magoya bayan sa kaɗan a waje sun dandazo daga waje a bayan sakatariya na local government, a bakin gate na local government suka ne suka fara harbin jami'an tsaro. Shikenan sai jami'an tsaro nan sai suka buga bindiga amma a sama, ko wayannan mutane za su ji tsoro su gudu. Nan dai sun yi sun yi dai ba su gudu ba, sai ruwan dutse kawai wayannan magoya bayan wannan takaran dai suna masu, har da harbi da irin roba din na ma roba. Daga nan sai kawai yan sandan din suka buɗe wuta, shine ya kai da mutuwan wannan yaro. Suna sashi haka ne an je an yi jana'izan yaron ma da yamman.
Wani da ya shaida yadda tarzoma ta gudana a yankin karamar hukumar Awe a cibiyar tattara sakamakon zaɓe kenan. To yayin da ake ci gaba da fitar da sakamakon zaɓen gwamna da na 'yan majalisun dokokin jihohi da aka gudanar a Najeriya, wani abu da ya ɗauki hankalin jama'a shine yadda jama'a suka tsaya kai da fata domin hana 'yan jagaliyar siyasa yin kutse a cikin rumfunan zaɓe ko kuma yin awon gaba da akwatunan zaɓe a sassan ƙasar. Michael Kuduson ya mana nazari akan haka kuma ga rahotonsa.
Sai dai zaɓen na gwamna ya sha bamban da na shugaban kasa ta fannin tsaro, la'akari da yadda ya gamu da matsalolin hare-haren 'yan bangar siyasa da kuma yunkurin harin 'yan ta'adda. Amma wani abin mamaki da burgewa shine turjiyar da masu zaɓe suka nuna wasu yankunan da ɓata gari suka so kwashe musu kafafu, kamar yadda ya auku a ƙaramar hukumar Bukuyum ta jihar Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya.
Ya gudu ya ba su, wahala ta sa ya ba su. Kuna gani ga munan, ga youth na Bukun local government. Kuna gani ballot paper na bugi, kun gani inda ya ga mun hi karhi ne kuma bai yawa.
Baya can masu zaɓe kan manta da yawa da ƙarfinsu, inda har suke rantawa a nakare idan 'yan jagaliya suka tunkaro su. Ko menene ummul abaisin sauyawa da suka yi? Umar Faruk Gumau mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum.
Masu zaɓe yanzu a Najeriya sun fara gane cewa ƙuri'arka ita ce 'yancinka. Duk wata ƙasa da ta ci gaba, musamman wanda take da matasa, burinsu su ne a ce su ga sun zaɓa, an ba su abin da suka zaɓa. Saboda duk lokacin da talaka ko kuma mai zaɓe gane cewa ƙuri'a shi ita ce 'yancin shi kuma ita za ta iya kawo mishi nasara, to baya wasa da ita. To alhamdulillah, irin waɗannan abubuwa mun fara samun shi a Najeriya. Saboda haka za mu ce demokradiyya ta samu gindin zama a Najeriya.
A jihar Kano da wasu jihohi an samu inda 'yan jagaliya suka farma rumfunan zaɓe, sai dai a wasu wuraren ba su cimma burinsu ba sakamakon yadda masu zaɓen suka taka musu birki har suka saka wasu a halin rai kwakwai mutu kwakwai.
Mafi yawan ƙungiyoyi da kuma waɗanda suka sanya ido game da yadda wannan zaɓuka na gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jihohi suka gudana a Najeriya sun yaba game da yadda hukumar zaɓe ta ƙasar wato INEC ta inganta ayyukan ta fiye da lokacin zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Dr. Abdulrahman Abu Hamisu ɗaya ne daga cikin masu sanya ido akan zaɓen da aka gudanar a Abuja, ya ce lalle akwai bambanci tsakanin zaɓen shugaban ƙasa da kuma na gwamnoni da aka gudanar a ranar Asabar da ta gabata.
Ya ka kalli wannan zaɓe na gwamnoni da 'yan majalisun Najeriya, lura da matsalolin da aka samu a zaɓen shugaban ƙasa?
Wato yadda muke gaya wa mutane waɗanda suka mai da hankali akan zabukan da ya gudana daga ranar da aka yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya zuwa wanda aka yi jiya zuwa yau, za mu ga cewa akwai wasu canje-canje wanda kuma muka yi la'akari da su ya a faru ne saboda wato gagarumin nasara da shi hukumar zaɓe da masu hakkin ba da tsaro da wayansu suka yi. A ɗaya daga cikin abin da aka yi shine a raba wato abubuwa wanda za a yi amfani da shi a ranar zaɓe kafi ranar zaɓe. A Najeriya a can a baya ranar zaɓe ne ake raba wayansu muhimman wato kayayyaki da ake gudanar da zaɓe da shi saboda rashin yadda wanda muke da shi a wannan ƙasar tamu a Najeriya. Amma sai gashi saboda abin da ya faru a lokacin wato zaɓen shugaban kasa, aka koma aka raba wayannan kayayyakin kafi a gudanar da zaɓe, wanda ya sa wurare daban-daban an fara gudanar da zaɓe a cikin lokaci, wanda kuma ya sa an rufe a yadda ka'ida ya kayyada, kuma aka fara wato tantancewa da kuma kidiga, wanda kuma aka gama da wuri, da ya sa sakamakon zaɓe ya fara shigowa.
Wato kun gamsu da cewa an samu ci gaba kenan.
A canji ne da aka samu, ko kuma za a ce an samu ci gaba akan abin da ya faru a zaɓen shugaban ƙasa, a wanda kuma wayannan kayayyakin ba raba ba sai ranar zaɓe, wanda ya sa kuma mazabu daban-daban suka buɗe ba a lokaci da hukumar zaɓe ta kayyada ba. Na biyu kuma, jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin su tun kayi la'akari da abin da ya faru a zaɓen da aka yi na 2019, an samu wato tashi an kula sosai a wasu jihohi, amma a wannan zaɓen an samu tashi an kula ne a Lagos da jihar Rivers, wanda kuma ya nuna cewa a kalilan ne daga cikin jihohin da muke da su a Najeriya ne aka samu wayannan matsalolin. To kaga ya kamata mu yaba wa hukumar zaɓe, musamman ma wannan BVAS da ta kawo, wanda ta zamanto kamar rigakafi na yadda ake tafkan makudi, mutane ba su zo zaɓe ba a ce sun zo zaɓe, mutane miliyan 1 sun yi rajista a ce mutane miliyan 1 sun yi zaɓe a Najeriya. Duk wani abubuwan sun faru a baya.
Rahotanni sun nuna cewa a wannan karo an samu ƙarancin fitowar mutane a wasu jihohi. Ko kun samu wannan labari, kuma me ya kawo haka?
Wato in ka lura, a Najeriya an fi fitowa zaɓe shugaban ƙasa. Zaɓen gwamna da sauransu baya sa mutane su fitowa kamar yadda ake fitowa na zaɓen shugaban ƙasa. In ma in ka lura, tun da muka fara tun 1999 da muka dawo da mulkin demokradiyya, akwai kowane zaɓen aka yi sai aka cewa an samu ƙarancin fitowar mutane a kan wancan zaɓen da aka yi. To abin da mutane ba su yi la'akari da ba shine ƙaramin hukuma ɗin nan ya fi kusa da mutane a kan wato shugaban ƙasa. Gwamna ya fi kusa da mutane a kan shugaban ƙasa, amma sai mu mai da hankalinmu mu ba da maimanci ga zaɓen shugaban ƙasa, kuma mu share waɗanda suke kusa da mu wanda ya kamata su ne kuma ya kamata mu mai da hankalinmu a kansu.
Dr. Abdulrahman Abu Hamisu, mun gode sosai da wannan bayani.
Na gode.
Tattaunawa tsakanin Bashir Ibrahim Idris da Dr. Abdulrahman Abu Hamisu kenan. To yanzu kuma bari mu leƙa ɓangaren waɗanda suka turo saƙonninsu a kafar sada zumunta ta Facebook ɗinmu, inda kai tsaye muna tare da Zainab Ibrahim wacce za ta tsakuro mana wasu daga ciki.
To ka misali, barka da aiki.
Barka ka.
Ka san bayan INEC ta ayyana Abba a matsayin wanda ya lashe zaɓen Kano, al'ummar Kano da dama, mutane ma da yawa waɗanda ke zama a wasu jihohi amma 'yan asalin Kano ne, sun aika mana saƙonni suna nuna farin ciki cewa wanda yake ne sun so ya wato ya lashe zaɓe tun a shekarar 2019, Allah ya yi. To Sunusi yayan Umul Khairi Dan Lami ya aiko da sakonsa daga Tsafe a jihar Zamfaran Najeriya. Yana cewa to mu dai har yanzu ba mu ji sakamakon jihar tamu ta Zamfara ba. Ko me yasa ana bayyana sauran jihohi amma mu har yanzu ba?
Su sun ji shiru. To nasu ma na nan zuwa.
Gaskiya kam. To Al'amin Kabir.